الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. ثم أما بعد. ‘Yan uwa da muka tattaru a wannan maraice, a wannan masallaci, a daidai wannan lokaci, ina fara mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ta'ala muke roƙo ya tattara mu ƙarƙashin yaddarsa, ya kasance mun zama cikin waɗanda yake yarda da su, ya karɓi ayyukansu. A yau muna maraicin ranar Laraba, wanda watan Jimadal Ula yana da kwana 22, hijira kuma na da shekara 1442, daidai da ranar 6 ga watan 1, watan Janairu na sabuwar shekarar miladiya 2021. A darasinmu na Suwar min Hayatar Sahaba mun tsaya a cikin ƙissar ko tarihin rayuwar sahabi Miqdadu ibn Amru bin Tha'laba, wanda muka san ya shahara da suna na biyu Miqdadu bin al-Aswad. A darasi na baya mun yi turmin farko na tarihin wannan sahabi. A yau muke jin za mu iya maimaita ɗan abin da ba a rasa ba don mu idasa tarihin wannan sahabi. Kafin shiga gadan-gadan akan bayanin tarihin nasa, muna farin cikin sanar da mahalarta wannan majalisi cewa muna gab da kammala wannan littafi na Suwar min Hayatu Sahaba, saura kaɗan sharsharewa muke, mun kawo bakin boda. Akan haka mun matso da littafin da ke biye masa, wanda shine Suwar min Hayatit Tabi'in, wanda shine insha Allahu kamar yadda yake santa ta ƙarrara kuma ya zamanto tun farko muka ambata cewa za mu bi wannan silsila mai albarka, inda in mun zo Suwar min Hayati Tabi'in za mu ji tarihin manyan tabi'ai, almajiran waɗannan sahabbai da muka gama kammala bayani akan maluma. Sannan ne za mu ji tarihin rayuwar su Sa'id bin al-Musayyib, Ata bin Rabah, rayuwar Umar ɗan Abdulaziz, rayuwar Shuraihin al-Qadi, rayuwar irin su Urwa ibn Zubair, irin su Sa'id bin Jubair. Haka dai za mu ji su, su ma wasu sunaye ne shahararru da waninmu in bai zurfi ba sai ya ɗauke su ma su ma sahabbai ne. Amma a sannan za mu iya jin wayewa ne, meye abin da ya kamata mu sani akan kowanne. Saboda haka sai ya zamanto wannan littafi ya zama shine a ranmu wanda zai biyo bayan wannan littafi da ke gaba gare mu, wanda muna dab da shasharewa zuwa ƙarshen shi wannan juzu'i da yake gabanmu. Gaba ɗayan shi shafi 441 ne, ƙarewar shi yanzu muna 409. Saboda haka bai wuce kila nan da darussa huɗu zuwa biyar ba gaba mu ce mun yi bankwana da wannan juzu'i da ke gaba gare mu. Amma yanzu ga ci gaba da tarihin Miqdadu ibn Amr ko Miqdadu bin al-Aswad kamar yadda muka ambata a darasin baya. Kafin ci gaba, hadisi mai girma daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mabuɗin kunnuwa da muka yi game da tarihin wannan babban sahabi. Me ke ɗauke da wannan hadisi shine ya ƙunso kalami kamar haka. Annabi Rahma ya ce, Allah azza wa jalla ya umarce ni in so mutum huɗu, ba dan bai ƙaunar sauran ba, a'a, wani musamman suke da wata daraja ta musamman, Allah ya ce in ƙaunace su.
Ya bani labari kuma shi ma Allah yana ƙaunarsu. Kaga duk wanda bai ƙaunarsu bai tare da Allah, bai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan zaka iya sanin al'amarin da muke ciki alkhairi ne babba, domin duk wanda ke ƙaunar wanda Allah yake ƙauna, duk wanda ke ƙaunar wanda manzon Allah yake ƙauna, to insha Allahu shi ma zai shiga cikin babbar tawaga wacce take ta tarayya da wanda yake ƙauna a ranar da za a nemi kasancewar kowa ya tafi zuwa ga wanda yake ƙauna. Akan haka ya ce su ne Ali bin Abi Talib, ina ƙaunarsa, Allah na ƙaunarsa, kuma ya ce in shaida ma duniya Allah na son su. Na biyu shine wannan sahabi Miqdadu bin Amru bin Tha'laba wanda muka ji a baya. Na uku Abu Dharr al-Ghifari, shi ma mun ji kissar rayuwarsa. Na huɗu Salman al-Farisi, shi ma mun shuɗe da bayanin ɗan abin da ba a rasa ba na rayuwarsa. To amma Miqdadu bin al-Aswad mun fara da bayanin rayuwar mahaifinsa, shine Amru bin Tha'laba. Dan haka yake Miqdadu bin Amru bin Tha'laba. Amru bin Tha'laba ya zamanto yayi wani laifi a al'ummarsa. A wannan lokaci ya kasance labudda babu makawa ya bar al'ummar ƙabilar da yake ciki a wani gari da ake ce ma Buhara'a, ko ya tsaya ya jawo ma kansa a ɗaufansa. Sai ya zaɓi na farkon, ya bar wannan unguwa ko gari nashi, ya gudu zuwa Hadramaut ta ƙasan Yaman. Duk mun ji wannan a darasin baya. Ya zamanto nan ne mafaka wurin da ya gudun hijira. A nan ne ya yi aure a ƙasan Hadramaut, ya haifi wannan sahabi namu Miqdad bin al-Aswad. Ashe Miqdad bin Amr bin Tha'laba mutumin Hadramaut ne na ƙasar Yaman a haihuwa. Miqdadu ya gaji mahaifinsa a siffofi da halaye, har ya kasance ana masa laƙabi da Aswad, ma'ana kamar cewa ba abin da ya rage game da mahaifinsa wanda bai gada ba. Miqdadu mutum ne mai jiki kuma mai cika huska da kwarjini. Miqdadu ya kasance yana da azima, kuma mutum ne wanda yake da muru'a, shine mutunci da kame kai. A wata rana shi ɗin ma bayan kawo ƙarfinsa da zaman stowar shi cikakken magidanci, babban mutum mai cikakkun shekaru, kace na ce ta faru tsakaninsa da wani daga cikin sadat na ƙasar Yaman, ai na Hadramaut ta ƙasar Yaman. Ba kowa ba ne wannan, shine Abu Shamri bin Hajar. Wannan ya sanya al'amarin ya ɗanyi tsauri tsakanin shi da wannan dattijo, har ya zamanto ya faɗa masa magana da ta yi mashi zafi matuƙa. Wannan ya sanya zuciya ta kaurara, saboda haka ya fidda takobinsa ya datse ma wannan dattijo ƙafa, kamar yadda ya faru da mahaifinsa cewa shi ma akwai abin da ya rabo shi da inda yake zuwa Hadramaut. Bayan da wannan ya faru kamar yadda muka ji a baya, wannan da ana faɗin wani abu ne na jahiliyarsu wanda mafi yawancinsu sun gitto wata rayuwa wadda babu addini a cikinta, babu sanin ya kamata a kafin su gamu da haske, wanda shi ne ya canza su suka zamanto mutane waɗanda har ake fatan duniya ta koyi da su. A wannan lokacin ne Muƙidad ya samu kanshi dole shi ma ya ba Hadramaut kamar yadda mahaifinsa ya baro ƙasarsu. Ina ya tunkara shi ne muka je ya tunkari Makka, Makkatul Mukarrama, Ummul Qura, wadda ita ce uwa ga alƙaryun duniya. Miqdadu bin Amr ya iso zuwa Makka, amma kash baya da kowa na dangi a Makka.
Kuma baya da wani wanda ya san ƙimarsa bare darajarsa, bare har ya zamanto ya samu kanshi cikin yanayi na girmamawa da ganin ƙima. A haka ya gano cewa a mujtama na Ƙuraishu a Makka ba za ka iya zamnawa ba sai ka shiga ƙarƙashin wani family wanda za su baka kariya. Wannan ya sanya ya kalli wane gida ya fi dacewa, sai ya kalli gidan wani babban mutum, shugaba daga cikin shugabannin Ƙuraishawa, wanda ya zaɓi ya kasance a ƙarƙashinsa. Waye wannan? Shine Aswad bin Abd Yaghus az-Zuhri. Wannan Aswad ibn Abd Yaghus az-Zuhri ɗaya ne daga cikin jagororin Quraishu a Makka. Aswad ya lura game da wannan matashi Miqdad ibn Amr bin Tha'laba, ya lura da yana da wasu ɗabi'u da halaye waɗanda kaɗan ne daga cikin mazaje suka ƙunshi wannan ɗabi'u. Kamar yadda muka ji a baya, Miqdad mutum ne mai muru'a. Duk inda ka samu mutum mai muru'a za ka ga ana kaffa kaffa da shi, ma'ana ana haba-haba da shi. Mai muru'a shine mutum da ya san mutuncin kansa, yana da principles, yana da ƙa'idoji na rayuwa, ba kara zube yake ba kamar hayaƙi cikin iska, duk inda iska ta kwaso shi ya yi can wajen. Mutum yana da kyau ya zamanto yana da ƙa'ida da kulawa da kansa. Duk mutane idan suka ganka ta ci barkatai, to su ma haka za su ma mu'amala. In suka ganka mai tsari, su ma za su bi ka da tsari. Saboda haka ya ɗauki Miqdadu ya tafi zuwa ga taron Ƙuraishu a wurin Ka'aba inda majalisar su take, sai ya shaida masu cewa yana shelanta masu su taron Ƙuraishawa cewa Miqdadu daga yau ba kawai a matsayin mai mafaka ba ne. Ya ce, "Hadha ibni arithuhu wa yarithuni." Daga yau ku kiyaye, Miqdadu ɗa ne gare ni, ya cancanci ya gaje ni, kuma ni ma na cancanci in gaje shi. Kaga kankat kenan kai makura a matsayin tabanni na ɗan adam, ma'ana ɗaukar wane ya zama ɗa a gare ka, wannan ana ce masa tabanni. Saboda wannan ne aka koma aka daina kiran Miqdadu bin Amru da sunansa, sai aka sa ya koma yana biyarin sunan Miqdadu bin al-Aswad. To wannan kado wani ya ce, "A to yanzu an ce ba zan yi tabanni, ba zan yi amfani da sunan yayana ba matsayin mahaifi, ai ko a makaranta da aka kai ni, tunda shi ne ya kai ni, da sunan shi nake biyarin." To a musulunce mun yi bayani a sati da ya a darasi da ya gabata cewa tabanni musulunci ya haramta shi. Saboda haka ba za ka yi amfani da sunan wani ba tare da sunanka, sai dai ka yi amfani da sunanka tare da na mahaifinka. Ba a ƙyamar mahaifi ko da gyattai ne, ba a ƙyamar mahaifi ko da baduku ne. Allah cewa yi ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu inda Allah. Ku kira mutum da mahaifinsa shine adalci a wurin Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din. Daga wannan aya Allah ya haramta tabanni, ka yi biyarin sunan wani madmadin sunan mahaifi, ko yaya na mahaifin yake, to shine adalci a wurin Allah ka yi amfani da sunan mahaifi. Don haka dai aka riƙa kiran Miqdad da suna Miqdad bin al-Aswad, tare da cewa musulunci ya ɓata tabanni, amma galibin duniyar tarihi ba a ma san shi da Miqdad bin Amru ba, sai dai Miqdad bin al-Aswad. Dan me? Domin wannan shi ya shahara a harshen mutane, kowa abin da yake faɗa kenan, sai ya shahara da wannan suna aka san shi. Miqdad bin Amru bin al-Aswad ko Miqdad bin Amru bin Tha'laba ko Miqdad bin al-Aswad kamar yadda aka kiran shi, ya samu Makka a cikin rayuwa ta zamanin kafin annabta. Don haka rayuwa ce ta jahiliya. Menene ta fice da shi wannan rayuwa? Ana zub da jini kware-kware a doron ƙasa ba tare da ƙima ba. Wannan ɗaya ne daga cikin alamun rayuwar jahiliya, rayuwar da Mai ƙarfi baya tausaya ma mai rauni, rayuwar da ba a bin dokoki, rayuwar da ba a ƙwata haƙƙin mai haƙƙi daga wanda ya ƙwatan masa ko ya ƙwace masa haƙƙi. Wannan rayuwa ce ta zalunci. Shi yasa Annabi Rahma sallallahu alaihi wasallam, bayan da aka samu masu dawowa daga Habasha, ya taɓa tambayar su: "Me kuka gano a garin Habasha wanda ya fi ba ku mamaki?" Ɗaya daga cikinsu sai ya ce, "Wata rana muna zaune, wata dattijuwa ta ɗauko ruwa, sai wani matashi da cikin matasa tantirai na unguwanni ya zo ya bi ta bayanta, suna can suna hange, ya dafa tsakanin kafaɗunta ya tunkuɗa ta ta yadda wannan tulu da ke ɗauke da ruwa ya fashe. Ta waiwayo ido cike da hawaye, ta ce, 'Za ka sani radda Allah ya aje al'arshinsa ya kawo ma'auni, ya zo da ni da kai yayin da zai mana hisabi, za ka sani a ranar.'" Yayin da wannan matashi ke ba da labarin wannan al'amari, sai ya ga Ma'aiki alaihi salam yana faɗin, "Kalaminta gaskiya ne, kalaminta gaskiya ne. Babu wata al'umma da za ta yi nasara matuƙar in an cuci wani ba inda zai je ya samu a sakanta mashi, a ƙwatan masa da haƙƙinsa. To sai ya zamanto azzalumai ba za su ji wani nauyi a ransu ba wajen zalunta wanda za su zalunta." Wannan shine yanayin mujtama, society na Ƙuraishu kafin zuwan Musulunci. Cewa Miƙdadu sai ya hangi ana zub da jini da zalunci, ana zub da jini don ƙeta, kuma ana haramta ababen da suke, ana halatta haramun, ana zaluntar mai rauni. Wannan yasa ya ga baya sha'awar wannan rayuwa. Kun san akwai wasu da Allah ya yi ma abubuwa na fitira, su ba sa son zalunci, ba wai don wani wahayi ba, a'a, haka suke natural, ba sa sha'awar zalunci, ba sa so a yi zalunci. Don haka shi kafin wahayi ya samu wannan. Sannan ya fahimci cewa saɓo da taushe haƙƙi da bin rayuwar kawai yadda na ga dama shi zan yi ta yawaita a cikin Ƙuraishu, tare da cewa ɗaya daga cikin manyan Ƙuraishu ya ba shi kariya, amma sai ga shi Miƙdadu ba dama a aura masa, Miƙdadu ba dama ya ɗaga kai ya yi wata fankama, don dai duk da cewa ya samu wannan gata, har yanzu dai shi ba ɗan kowa ba ne, kuma shi ba asalin kowa ba ne. Saboda haka wannan ya sanya Miƙdadu ya ci gaba da zagayawa ga manyan masu ilimi da bokaye da malaman Yahudu, yana ji daga gare su irin wasu abubuwa da ke kama da ilimi. Ciki yake ya gano suna cewa akwai wani annabi da zai bayyana wanda zai cika duniya da adalci, alkhairinsa zai game gabas da yamma, yana gab da bayyana wannan manzo. Saboda haka Miƙdadu sai ya fara tattaliya zai yiwu idan har Allah ya bayyana wannan manzo ya zamanto cikin na gaggawan fari wanda za su samu rabauta da shi. Ilai kuwa ba a samu wani dogon zamani ba daga wancan tunani har sai ga tabbas ta bayyana, Allah ya tada manzansa sallallahu alaihi wasallam da addinin gaskiya da shirya. Miƙdadu na jin labarin wannan alkhairi bai tsaya wata wata ba, sai ya yi gaggawa ya nemi inda ya gano Ma'aiki alaihi salam da zuwa, babu buƙatan ƙarin bayani, ya miƙa hannayensa ya karɓi Musulunci, ya yi kalmar shahada irin ta shiga addini da cika alkawari na zai tsaya ma wannan addini ma dama numfashi yana tare da shi. Wannan shine musuluntar Miqdad a garin Makka a farko, har sai da aka bayyana cewa A lokacin Miqdadu shine mutum na bakwai a shiga musulunci daga farkon musulunci. Ma'ana in ka ƙirga mutum shidda, to Miqdadu shine cikon na bakwai ɗin. Kuma shine wanda ya zamanto ya bayyana musuluncinsa daga cikin waɗancan adadi. Amma dai kamar yadda muka sani, Miqdad shelantawa da ya yi na musuluncinsa wani abu ne wanda yake cike da barazana mazaman shi lafiya da walwala. Ya sanar da taron Ƙuraishu shigar shi musulunci rana tsaka a gaban kowa ba tare da ɓoyewa ba, har da ɗaga sauti da murya, bai ɓoye ma kowa ba cewa duk mai faruwa ta faru, yau dai ya bi addinin gaskiya wanda suke kira addinin yara, kuma ya bi addinin da Ubangiji ya saukar wanda su kuma suna ga ya gumaka tawaye. Kuma ya sani cewa da'awa irin ta addinin musulunci babu makawa ga wanda ya rungume ta zai fuskanci ƙalubale kala-kala, amma fatan shi Allah ya ba shi rabauta da shahada, ya zamanto ɗaya daga cikin waɗanda suka yi nasarar samun in sun rasa ransu a sababin wannan addini to ba su yi abin da na sani ba. Ƙuraishi kuwa ba su ƙyale Miƙdadu ba ya tafi sakalau ba tare da cutarwa ba, sun zuba masa nau'uka na azabtarwa kala-kala wanda ake cewa ko duwatsu aka zuba ma irin wannan dole za su girgiza ko ma su narke. Amma duk da haka azaba ba ta ƙara ma Miƙdadu komai ba sai nacewa da ƙara riƙe addininsa, domin ya ƙara nuna dan Allah yake, dan in dan duniya ne to da ka samu wata 'yan matsala sai ka ga to dan me zan takura ma kaina, ai in yi yadda kowa ke yi a zamna lafiya. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, Allah ya ce daga mutane akwai masu bauta Allah a bakin boda, a bakin ƙofa. Suna shiga addini amma sai su tsaya bakin ƙofa. In asabahu khairu itma annabi, da zaran ya ga alkhairi sai ya natsu ya ce yawwa to wannan ai shine addini, kaga abubuwa na ta tafiya yadda muke so. Wa in asabahu fitna in qalaba ala wajhihi, in kawai ya ga ba yadda yake so ba ko wata matsala, a ce yana musulunta aka kore shi wajen aiki, yana musulunta aka ƙwace mata, yana musulunta aka raba shi da jari, yana musulunta aka kore shi gidan da yake zamne, da dai sauran matsaloli waɗanda jarrabawa ne, ba yana nuna ba kan gaskiya ba. Domin duk wanda ya ce ya yi imani ba fassarar shi ba kawai sai komi ya buɗe mashi falala. Allah cewa sai ya jarraba ya ga da gaske ne ko ƙarya ne. Saboda haka Miqdadu ya samu wannan, amma ya ƙara daurewa, abin bai sa ya ja da baya ba. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi izini da a yi hijira zuwa Madina, a yi hijira ta farko zuwa Habasha ne, a zuwa Madina, Quraishu bata bari ba Miqdadu ya bar garin Makka. Dan me? Domin in suka bar shi za su yi wata asara ta nakal da suke zuba masa. Don haka hikidinsu, ma'ana kamar a ce mugun ƙulli na mugunta, yasa sai suka ɗaura Miqdad, ba su bar shi ba ma ya samu walwala bare har ya sirare ya yi hijira. Don haka ya zamanto tarihi ya ce Miqdadu bai je Madina ba a shekaran farko, bai je ba a shekara na biyu, yana cikin waɗanda ƙarshe-ƙarshen hijira ya iya samu ya kuɓuta ya fita. A lokacin da ya isa zuwa Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi farin ciki da isassa domin soyayya da ke tsakaninsu. A sannan ne ya ce masahabbai, ku zo ku ji, Allah ta'ala ya umarce ni in so mutum huɗu, kuma ya ce min in sanar da ku shi ma Allah na son su. Daga ciki akwai wannan bawan Allah Miqdad bin Amru ibn Thalaba. A wannan lokacin ne ya faɗi wannan hadisi wanda ya shahara akan falalar wannan sahabi Miqdad. Saboda haka Sai ma'aiki alaihi salam ya raba muhajiruna da ansar a matsayin kowane mutum 10 a gida ɗaya. Ina ganin ne muka kwana. Shafi na 413. Kasamar Rasulu sallallahu alaihi wasallam al-muhajirina min ashabihi asharat. Alaihi salam ya raba sahabbansa da suka yi hijira, sai ya raba su gurub gurub, kowane gurub na ɗauke da mutum 10. Waje ala kulla ashara fi baitin, kowane mutum 10 sai ya sa su a gida guda. Fakana al-Miqdad bin Amru min al-asharati allati sa'idat bi musakanati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai shi Miqdadu ya zamanto cikin mutum 10 da suka samu rabauta da zama gida ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa na'imat bi karimi shama'ilihi, suka na'imtu da kyawawan ɗabi'u da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa laqiyat min birrihi wa atfihi shay al-kathir, suka samu tausayi da tausasawa da laushin hali irin na ma'aiki alaihi salam al'amari mai yawa. Haddatha al-Miqdad, wata rana Miqdadu ya ba da labari akan irin wannan halaye da ya gani na ma'aiki alaihi salam. Ya ce, kuntu fi jimlatul ashara alladhina ikhtarahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam liyakunu ma'ahu fi baiti. Ya ce ina cikin mutum 10 waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓa domin ya zamna da su a gidansa. Wa kanat li ali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thalathu a'nuzin, sai ya zamanto family na ma'aiki alaihi salam suna da wasu manyan dabbobi, wasu a'nuz, jam'u unz, wanda shine awaki amma masu shayarwa. A wancan lokaci dukiya ce babba, kuma wani abu ne da family ke ji da shi, a ce cikin family an samu makamancin haka na dukiya. Yahtalibunaha wa yuwazzi'una labanaha bainana. Yace sai su tatso wannan dabbobi guda uku, sai su rarraba madarar zuwa ga mu da muke a wannan gida mu 10. Wa kunna narfa'u li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama nasibahu, muka zamanto idan an kawo sai mu aje ma ma'aiki alaihi salam nashi rabon. Saboda haka shi ma yana cikinmu, kuma ya zamanto ba a fifita shi a kan saura. Wa fi zati lailatin ji'tu ana wa sahibani li. Miqdadu ya ce wani dare sai na zo da mutum biyu daga cikin abokai waɗanda muke zamna gida ɗaya. Wa kana al-ju'u qad hakana, alhali mun samu yunwa ta galabaitar da mu. Hatta aushakna alla nasma' wala nubsiru, har yunwa ta kai mu kusan mu kai matsayin ba ma jin maganar da ake faɗa, ba ma ganin mai magana. Ka san in yunwa ta yunwa sai kaga kana ganin wasu 'yan tarmami haka, wasu 'yan halittu ka rasa ma daga ina suke, wai da kwai su ko kai ne kake ganin su. Don haka suka ce sai suka kai ga in an magana ba ji suke ba, in an gitta ba sa gani. To wanda ya kai haka a yunwa, ka san ba zai iya yiwuwa ba ya haƙuri da abin da ya gani a gaban shi na nau'in abinci. Ya ce amma sahibaya, amma sauran abokaina, faƙad shariba nasibahuma wa nama, sai suka sha daidai nasu rabon, kowannensu ya tafi ya kwanta. Wa amma ana falam yakfini ma sharibtuhu, ya ce amma ni da na sha daidai wanda ya kamata in sha, sai na ji kamar na shafa mota. Kun san Bahaushe kan ce kamar ya shafa mu, ma'ana kamar bai sha ba. Wa baqitu khawiyal batni, na zamna ciki na na ruri, empty, la astati'u an-nawma, bacci ya ƙi zuwa, min shiddatil ju'i, dan tsananin yunwa. Faqala li shaytan, nan ne shaiɗan ya zo ya ban shawara, ba fa ganin shi yayi ba.
Amma dai mukan ce shaiɗan ya zo ya ce min, wata zuciya tana ce min ka buge shi. Don haka shaiɗan ya zo yake ce mani, ma za alaika law sharibta hadhihi aljur'ata allati rufi'at li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace to wai kai, inda za ka shanye wannan sauran da aka rage ma ma'aiki alaihi salam, to sai me? Ba komai ba ne ba. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya'ti ilaihi al-ansaru, dan da dama ai ma'aiki mutanen Madina kan zo masa, fa yahduna lahu amsalaha idza sha'a, sai su kawo mashi kwatankwacin abin da ke cikin ƙwaryar nan in yaso. Saboda haka shi yana da waɗanda za su kawo mashi. Kai kuwa yanzu ya za ka yi ka zamna yunwa na ƙozarka? Kawai shanye, duk mai faruwa ta faru. Ya ce wa ma zalabi yugrini, haka shaiɗan ya zauna yana ta zungurata. ‘Yan uwana, mu kalli wannan gaba. Ibn Qayyim na cewa idza khalawta bi ribatin fi zulmatin wa nafsu da'iyatun ila tughyani fastahi min nadhri ilahi wa qul laha inna alladhi khalaqa dhalami yarani. Yayin da ka sake ka kai kanka wurin riba, wurin da saɓo yake arha, to kakka ƙaddara kana da wayewa ko ƙarfin imani da zai kare ka a wannan lokaci. Abinda kaga shari'a ta kawo, ta kawo ne ka yi iya ƙoƙari ka zamanto tsakaninka da saɓon Allah an samu hijabi 1000 in za ka iya. Shi yasa kun ga issue na abin da ya shafi zina, Allah cewa yi wala taqrabu zina, kusa ma kar ku zo. Ma'ana kada ya zamanto ka keɓantu da mace ko ta yaya, inda yadda za ka yi kakka bar dama makamanci haka, bare gaisawa, bare chatin da sauransu, bare kallo irin wanda yake na ƙwaƙwaf. Duk irin wannan hanyoyi ne da za ka jefa kanka a fitina, kuma Allah bai baka ƙarfin da ka fi ƙarfin saɓa masa ba. Don haka ga mai neman ya nesa da saɓon Allah, to ƙaurace ma abin da zai ja ka zuwa ga yadda za a yi a kai zuwa saɓon ake. Wannan bawan Allah gashi yanzu ga ƙwaryar madara yana zamna, suna ta dogon haske tsakaninsu da juna, ya kalle ta, ya kalli abin da ke ciki. Don haka a yanzu ne ya samu damar da shaiɗan zai rinka nuna masa uzurori da dama. Ka tambayi kanka da dama, idan saɓo ya dinga kusanta, ya dinga ƙarshe ma kakaf abin da za ka yi ƙuna baƙin wake cewa ai Allah gafuru rahim ne. Kaga ka san Allah bai so, amma kai kana jin ba za ka iya haƙuri ba, amma shi Allah kana ga ai ko ba komai dai gafurur rahim ne, dole shi ya haƙuri daga azabtar da kai. Kai ya kai ka kasa haƙuri daga saɓa masa, sai shi kake tunanin dole ma ya yi haƙuri daga azabtar da kai. Sannan idan azabar ta zo, sannan kuma za a fara kame-kame na wallahi tallahi. Shi sanya idan har so samu ne, ko ka yi imani da yadda da Allah gafurur rahim ne, to ka yi ƙoƙari ka ce ma zuciyarka kuma ke dan me za ki saɓa ma Allah? Shin komin haƙurin mai haƙuri, radda kuma ka tono abin da ya zanto ba za ka shiga cikin wanda zai ma haƙuri ba, ya za ka yi? Da haka mu daina kullun sakewa da gafurur rahim ne, cewa yi wa'lamu anna Allah gafurur rahim wa anna Allah shadidul iqab. Kamar yadda Allah yake mai gafara, kuma fa mu sani mai tsananin uquba ne. Saboda haka ya zanga shiga madara, kuma zuciya na ta anya za ka iya tsere cewa yanzu da za a ce ya bar ɗakin ko kuma ya ɗauka ya je ya kai inda ba zai iya komawa ba, za ka ga ya ɗan samu relief, sassauci. Amma ga abin yanzu ina ƙarfin imanin da zai kasa faɗa masa. Kuma wannan uzurin da kaje ya ce ko ba komai ma'aiki yana da mai kawo masa, yana daga cikin ababen da dama ke jawowa ka taushe haƙƙin wani. Tunaninka to ai ma yanzu dan na saci wannan ma Alhaji mai zai da wannan? Ai shi yana da ɗaruruwansa. Baka san haƙƙi haƙƙi ba ne, ko da shi multibillionaire ne, ka saci nashi, lahira matsalar taka ce ba tashi ba.
Don haka tunanin wai yana da shi da yawa bai hana Allah ya ce ma ba kai kakka taɓa, jarrabawa a kanka take. Saboda haka nan ya ce ai ansar suna kawo mashi. Wa ma zala yughribi, haka dai shaiɗan ya ta ruɗata. Kafa ka manta annabi Adam ma haka ya dinga zuwa mashi, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Sharrin shaiɗan ba zai ce ma yi zina ba, ba zai ce ma yi sata ba, ba zai ce ma kashe ba, sai dai ya ce ma yau ai kallo ba matsala ba ne, yadda ka waye ka je duk inda gwagwarmaya take ba abin da baka gani ba. Yau dan ma ka dan mata magana, yau dan ma kun dan ware, yau dan ma kun dan gaisa an dan sha hannu, yau dan ma kun keɓe. Duk wannan su ne khutuwati shaitan da Allah ya ce la tattabi'u khutuwati shaitan. Saboda haka ya ce haka shaiɗan ya dinga ƙayata min, sai yake nuna min kamar ma duk abin da na sha bai kai garɗin wannan da na rage ba. Kullum kuma haka dama haramun take. Kana da matanka na aure huɗu, zaratan mata waɗanda ko ina ake yayi sun kai, amma sai kaga an zo an ƙayata ma wata ‘yar gudu ibinin mai guntun siket wadda in al'ada ta yi ba ta wanka, kawai sai ka ji kai nan nan ɗin nan nan ne wani sirri yake wanda babu a hudun can, alhali duk mace mace ce da za ka yi haƙuri. Saboda haka aka ƙayata mashi. Falamma sharibtuha, har na kai ga dai kai na kasa haƙuri, na ɗauka na kwankwaɗe. Ina gama sha ja'ani shaitanu yunaddimuni, ina gama sai shaiɗan ya zo, ka shiga uku. Ya jefa ni a nadama alama fa'altu akan abin da na aikata. Kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink. Kamar yadda shaiɗan ya zuga ɗan adam ya kafirce, yana ganin ya lalace, ya kafirce ma Allah, ya san yanzu Allah ba ruwan shi da shi, sai ya ce to shi ma ba ya buƙatar shi. Don haka sai kuma wai shaiɗan ya zo yanzu yana jefa ni a nadama. Faƙultu wa yana cewa ma za sana'ata bi nafsika, ka shiga uku, yanzu manzon Allah ka shanya rabon shi, me ka jawo ma kanka haka? Al'ana ya ji Muhammad sallallahu alaihi wasallam fala ya ji sharabahu, yanzu ka yadda annabi ya zo bai samu abin da zai sha ba, ya kwanta da yunwa, kai ka gaya ma Allah ne ina imaninka da har za ka yadda ma'aiki alaihi salam ya zo ya ɗaga ƙwaryan nan ya ganta empty, a kuma nema a ga kowanne da suka yi bacci haƙura suka yi da iya nasibinsu, amma kai ka sha naka ka shanya na ma'aiki. Wani imani ne wannan? Saboda haka ya ce yanzu ya ji Muhammadun fala ya ji sharabahu, ya zo bai samu abin shan shi ba, fa ya da'u alaika fatahalaka, ya yi ma mummunan addu'a ta bala'i, ka san kuma Allah ƙofa buɗe take, halaka kawai za ta sauka, an haka ka shiga uku kai ta kanka. To ya zai iya yi? Wa kanatin laila barida, ya ce kuma daren ana tsananin sanyi, hunturu irin garjin sanyi, ga wanda ya san sanyi ya san yadda sanyi yake, to kuma sanyin jazira na musamman ne, kamar yadda zafinsu yake na musamman, to in sanyinsu ya zo sai ka ji kamar kwata-kwata jini na neman daskarewa daga cikin jijiyoyinka. Ya ce to ana sanyi a daren. Wa kanat alayya shamla idza wada'tuha ala ra'si badat minha qadamai. Yace sannan ina saye da wata 'yan riga wacce in na sanya sama ƙasa ya fito. Wa idza ghattaitu biha qadamaya in kashafa ra'si, in kuma na jawo ƙasa sama sai ya buɗe. Dan haka bata ma ishe ni ba bare kuma bacci ya zo. Wa kana Rasul sallallahu alaihi wasallam idza jaa fil layli yusallimu tasliman yusmi'u al-yaqadhana wa la yuqidhu an-na'ima. Ya salam. Ma'aiki alaihi salam sai ya kasance shi kuma idan ya shigo ɗabi'arsa ba zai yi shiru ba sai ya yi sallama, amma wani irin sallama mai cike da ladabi, ta yadda in yi sallama wanda idansa biyu zai ji, amma wanda ke bacci sallaman ba za ta farkar da shi ba. Kun ga wannan shine tsaba sanin haƙƙin ɗan adam. Ba zai shigo ba bai sallama ba, amma sallaman da zai yi, zai yi shi ta Wani moderation ta yadda ba zai ɗaga murya ba har ya firgita mai bacci, amma kuma duk wanda idansa biyu to zai ji wannan sallama. Kaga wannan sunna ce da ta kamata mu kalle ta, ta shiga cikin abubuwa da dama. Ko matakka wacce take kai ka biya sadaki, zamanka take, in ta yi bacci tausayawa ake. Wani tun daga waje zai fara bugun, zai fara haurin ƙofa, kawai bacci kamar kasa. Mutum ya shigo ba za ki tashi ki tarbe shi ba, kila ta ci zama, ta ci jira, kai kuma kana can wata hira ce kuke yi ta waye zai ci zaɓe idan 2023 ta zo, wanda ba lalle ba ne ta ƙare wannan hirar. Amma maimakon ka tuna akwai mai jiran ka har dai ta kai ga bacci. To kamata in ka shigo sallaman da za ka yi ba zai farkar da mai bacci ba, in wani kuma na ido biyu zai ji. Tunanin an yi bacci bai sauke maka nauyin haƙƙin yin sallama ba. Wa idza dakhaltum buyutakum fasallimu ala anfusikum. Idan kun shiga gidadajinku ku yi sallama makawunanku, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Gaisuwa ce daga Allah kuma albarka ce kuma tsarkakakkiya. Saboda haka haka yake in ya shigo cikin gida to yakan yi sallama irin sallamar da ba za ta farkar da mai bacci ba, kuma wanda yake idansa biyu zai ji. Kaga ƙasa ƙasa kenan. Fama huwa illa qalil, ya ce ilai kuwa ba a ɗau wani lokaci ba hatta ja a wa sallama, kawai sai na ji shi ya iso kuma ya yi irin wannan sallama. Ga duk saura ba za su ji ba sai wa, sai Miqdadu da ya aikata aika aika. Thumma salla ma sha Allahu an yusalli. Alaihi salam ya kabbara sallah gwargwadon abin da ya sawwaka na ya sallata. Kun ga galibi in mun shiga gida abin da ke gabanmu shimfiɗa ta zama ready, kawai in faɗi ne gabana. In muka koyi wannan ɗabi'a na yin sallah komin gajiya, to ba za ka kwanta ba face da alkhairin ka kori dukkan wani sharri na shaiɗan daga barin jikinka da al'ummar da kake raye cikinta, kuma ka kwanta bayan gabatar da alkhairi ko ajali ya zake maka baka da na sani. Salam ya sallaci salloli raka'o'in da suka sawwaka. Wa ana anzuru ilaihi, ni kuma na kudindine kamar bacci, amma fa idona na kansa. Min tahta shamla, ina kallon shi daga ƙarƙashin wannan lulluɓa da nai. Thumma tafaqqada sharabahu falam yajidhu farafa yadahu. Alaihi salam sai ya jawo ƙoƙo mai ɗauke da madara, sai ya gan shi empty, sai ya ɗaga hannu. Na ce na shiga uku, mai faruwa za ta faru. Tab, ya ɗaga hannu wallahi. Faƙultul ana yad'u alayya fa ahlak, na ce yanzu nan addu'a ce zai mun kuma wallahi na gama yawo. Lakinnahu qala Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Sai dai addu'ar da na ji daga bakinsa abin sai ya bani mamaki. Sai na ji yana cewa ya Allah ka ciyar da wanda ya ciyar da ni, ka shayar da wanda ya shayar da ni. Abin ban mamaki sai ka ce me alaƙar wannan addu'a? Asali mu an ce ne mu yi wannan addu'a bayan mun ci mun ƙoshi, mu ce ma wanda ya kawo mana abinci Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. To amma wannan addu'a a daidai sadda addu'a ce ga wanda ya riga ya yi, kuma za ta iya ɗaukar mustaqbal, future, cewa duk wanda zai man to Allah ka bashi. Saboda haka Miqdadu sai ya fahimci wannan addu'a akan cewa alaihi salam ya yi addu'a ce ta Allah ya shayar ya ciyar da duk wanda ya ciyar da shi. Faƙultu fi nafsi ana ut'imu Rasulallah wa afuzu bi da'wati. Dan haka na ce ai kuwa ga dama ta samu, duk yadda zan cikin daren nan sai na ciyar da ma'aiki don in rabauta da wannan gagaruma addu'a. Ba dai ya ce Allah ka ciyar da wanda ya ciyar da ni ba, ka shayar da wanda ya shayar da ni.
Fatasallaltu min makani wa akhastu shafrati wa qultu. Laba, kun san ba hitila ke akwai ba. Na saɗaɗa, na samu wuƙa irin waccan wacce ake yankan dabba da ita. Sai nake ce ma kaina, azbahu lahu wahidatan min al'anuzi wal yakun ba'da zalika yakunu. Tunda yayi wannan addu'a, to ɗayan awakin can uku zan samu in girba ma wuƙa, dan me? Dan in ciyar da shi, alabashi daga baya duk mai faruwa ta faru. Thumma madaitu ila al'anuzi wa akhastu ajussuhunna li ara ayyuhunna asmanu. Sai na rinka shafawa dan in ji wacce ce tafi maiƙo, saboda in yi ma ma'aiki wani abu na musamman wanda yake na ku zo ku gani. Fa'iza duru'uhunna qad hafilat bil labani ala ragbi min annahunna hulibna wa shikan. Yace kawai kowace na laluba sai in ji ta tuntsum da nono, tare da cewa ɗazu-ɗazu fa ne aka gama tatsan nononsu, amma hantsa kowace ta cika tab. Yace da na Juhfa wannan, fa akhastu ina'an, sai ne sauri na nemi wata ƙwarya, wa halabtu ihdahunna, na tatso guda a har sai da na cika wannan ƙwarya tab. Wa alat rigwa, irin kumfan nan ta taso saman madara, nuna cewa ƙoƙo ya cika. Summa ataitu bihi Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fashariba, sai na je na kaima ma'aiki alaihi salam cikin farin ciki, ya amsa ya sha. Thumma nawalani fasharibtu, ya rage ya miƙo min na sha. Thumma tanawaltuhu fashariba, nasa ya sha. Thumma talawalani fasharibtu, ya ƙara miƙo min na sha. Thumma dhahiktu, sai na fashe da dariya, saboda abin ya kai ga ƙayatar da ni ta yadda ban ma san ta inda zan fuskanto ba wajen faɗin yaya labarin ya faru, kuma ya zan ma Allah godiya bayan na ganna a tsakiyar halaka Allah ya cece ni. Faƙultu wallazi ba'athaka bil haqqi ma ubali idza sharibta minhu anta wa sharibtu ana min fadlatika alla yashraba ahadun. Yace na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ban damu ba in kai ka sha ni na sha daga ragowar ka, ban damu ba ko kowa ma bai sha ba. Bayan ya fashe da dariya alaihi salam ya tambaye shi, sai ya amsa mashi da wannan. Istaqarra al-miqdad. Na'am, okay, na tsallake. Yace fa haddathtuhu bima sana'tu, sai na bashi labari da abin da ya faru. Faqala ma kanat illa rahmatan min Allah ta'ala, sai ya ce mani wallahi abin nan da ka gani ba komai ba ne illa rahma daga Allah. Law kunta ay law kunta ay qasta sahibaika fa asaba min al-laban alladhi sharibna minhu. Yace da dai a ce ka tayar da sauran abokanka biyu su ma suka sha kamar yadda muka sha, rahma ce za ta iya isar gaba ɗaya. Faƙultu wallazi ba'asaka bil haqqi ma ubali idza sharibta minhu anta wa sharibtu ana min fadlatika la yashrabu alla yashraba ahadun. Shine ya faɗi waccan magana cewa ban damu ba in dai kai ka sha ni kuma na sha ragowar ko kowa bai sha ba, alhamdulillahi da abin da ya samu. Ya lokaci ya yi ko ya ƙa to tunaninmu za mu kammala, amma kuma kun ji yadda ta kasance. Allah ya ba mu lada abin da muka ji. Wato wannan abu da ya faru da Miqdadu abu ne wanda ya shahara matuƙa a ƙissar shi, akan hakaito wannan al'amari da abin da ya biyo baya, wanda yana daga cikin son Allah ga Miqdad ta yadda bai kunyata ba a yanayin yadda ya samu kanshi. Kuma Allah ya dibi cewa eh lallai ya kai matsayin da Allah ba zai kunyatar da shi ba, domin bayan Allah akwai masu irin wannan matsayi, kowane hali suka shiga Allah ba zai basu su kunyata ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya tara mu da waɗannan bayi na ƙwarai. Abinda muka ji daidai Allah ya ba mu ladarsa. Wannan al'amura da ke gudana a cikin ƙasanmu Allah ya kawo mana ƙarshen su gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu walwala da nasarori cikin al'amuranmu.
Allah ta'ala ya yafe mana kurakuranmu, ya gafarta ma matattunmu, ya sa mu cika da imani in ajalinmu ya taho. Gani da lokaci ya za mu du'a'i. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.